وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، kamar yadda Senior Special Assistant to Mr. President on Media and Publicity, Malam Garba Shehu, ya sanar cewa mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari hafizahullahu ta'ala shi ya taso da wannan tawaga don mu zo mu wakilce shi jajantawa iyalan marigayi da aminansa da almajiransa da al'ummar jihar Kano gaba ɗaya da al'ummar Najeriya. A bilhaƙiƙa shugaban ƙasa samu labarin rasuwar malam kuma ta girgiza shi matuƙa da gaske, sanin cewa wata 2 kaɗai da wucewa muka zo nan Kano muka wakilci shugaban ƙasa da gwamnati gaba ɗaya wajen ƙaddamar da littafin Muwatta Malik da marigayi babanmu, malaminmu, shugabanmu, al-Doktor al-Muhaddith al-Imam Ahmad Muhammad Ibrahim rahmatullahi alaihi ya fassara.
I cannot go back. I cannot go back. Sorry.
Mun zo nan Kano wata 2 kusan daidai, don ranar 6 ga watan Nuwamba shekara ta 2021 muka zo Kano tare da Malam Bello Kyari, GM NNPC. A wannan wurin muka wakilci shugaban ƙasa, muka isar da jawabansa, kuma baya ga wannan aka kaddamar da littafi. Malam da hannunsa ya ɗauki kofi na fassarar Muwatta Malik, ya ce gashi a kai mai girma shugaban ƙasa. Bayan wannan da bai wuce kwana 60 ba, Allah ta'ala kuma ya ɗauki ransa. Duk abin da Allah ya yi daidai ne. A zuciya ta girgiza, ido ya zubar da hawaye, amma ba za mu faɗi wani abu ba sai abin da zai yarda da mu a wurin Allah. Shugaban ƙasa ya buƙaci mu isar da ta'aziyya zuwa ga iyalansa, kuma shugaban ƙasa ya rubuta takarda ta ta'aziyya wanda ya sanya hannu da hannunsa, wanda daga baya za a miƙa ta zuwa ga iyalai ɗin insha Allah. Na biyu kuma ya ce mu isar da ta'aziyya zuwa ga manya-manyan aminansa irin babanmu Fadilatu Sheikh Al-Imam Abubakar Jibril, a limami na Bayero University Kano, da kuma dukkan al'umma da suke ɗaliban malam da jihar Kano da ƙasa gaba ɗaya. Shugaban ƙasa ya ce yana addu'a Allah ya gafarta masa, Allah ta'ala ya ji kansa, Allah ta'ala ya sa can ya fi nan, Allah ta'ala ya sa can ya fi nan, Allah ta'ala ya sa can ya fi nan. Shugaban ƙasa yana addu'a akan ayyukansa duka da alheri, Allah ya amsa. Al'amura da ya kuskure a matsayinsa na ɗan adam, Allah ta'ala ya yafe masa. Shugaban ƙasa yana addu'a da cewa zuriyarsa Allah ya mata albarka, Allah ya zama khalifansa akan iyalansa. Shugaban ƙasa yana addu'a wa Allah ta'ala ya ba wa dukkan iyalansa da ɗalibansa da aminansa da al'ummar jihar Kano haƙuri. Allah ta'ala ya ba su ladan haƙuri, kuma Allah ta'ala ya kyautata namu bayan nasu. Allah ta'ala ya gafarta wa malam, Allah ta'ala ya ji kansa. Shugaban ƙasa ya ce wannan saƙon da ya buƙaci a isar kenan zuwa ga al'umma. Muna roƙon Allah ta'ala ya ji kansa ya
Ai gurin ba guri, ba guri a gurin.
An tilasta ni lallai sai na yi jawabi. Jawabi kuma da zan yi an riga an yi. Don mutum ya mutu ba abin da ake mafi sai addu'a. Minista kuma ya riga ya mai addu'a, yana cewa ni amininsa ne, amma kuma ai shi ɗan uwansa ne. Inda aka san ku shine mu ne manyan limamai waɗanda suke yaɗa sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya fahimci sunna TV zai ganka, zai ga Dr. Anwar, zai ga 'yan uwanmu waɗanda suke yaɗa sunna. Shi yasa ina jin ku ne, ku ne, ku ne, ai mu yanzu rarrafe muke yi. Mun gama miƙewa. Eh, mun gama miƙewa, yanzu mu rarrafe muke yi, abin yana hannunku, yana hannunku, yana hannunku, yana hannunku. Ubangiji Allah ya ɗaga tutanku insha Allah. Allah ya ɗaga tutanku. Mun gode ƙwarai, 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 ƙwarai da gaske. Da yake kana yi, shi ma yana yi, sauran 'yan uwa suka yi suna yi. To da aka rasa shi ga ku ne za a yi ta'aziyya.
Dukkan mu baki ɗaya kowa ya daga hannunsa, kowa ya daga hannu. Muna son ku fillah, muna son ku fillah, muna son ku fillah. Wancan karon ka zo nan kamar yadda ka ce, kun zo kun kaddamar da Muwatta, na ga yadda ka fita da kyar, da kyar ka fita, eh, da kyar ka fita, da kyar. To ina son ku fahimci kenan cewa so ke kawo haka. Idan Ubangiji Allah ya so mutum, sai ya sa mutane su so shi. Ba zuwa gani ba ne. Eh, amma abin da yake waƙi ya kamata a faɗa. Eh, Allah ya ƙara son ka. Mu ma muna son shi. Ba haka ba ne? Kuma muna son ka. Eh, muna son ka. Allah ya shige muku gaba. Allah ya muku jagora. Allah ya haskaka muku. Allah ya muku siyayya da kuke so duniya da kiyama. Duniya da kiyama. Jazakumullahu khairan. Jazakumullahu khairan. Jazakumullahu khairan. Masha
Assalamu alaikum warahmatullahi. A madadin gaba ɗayan iyalan marigayi, muna wa shugaban ƙasa godiya da kuma tawagar da suka zo gaba ɗaya. Muna musu godiya. Allah saka da alheri, Allah ya ba da lada, Allah ya biya, Allah ya kai ku lafiya, Allah ya ba da ikon sauke nauyi, Allah ya ba su, Allah ba ku nasara, Allah ba ku nasara duka, Allah ya kare ku, Allah ba ku ikon sauke wannan nauyin da Allah ya ɗora muku. Muna godiya sosai sosai. Allah ba da lada, muna godiya sosai. Allah saka da alheri, mun gode sosai, mun gode, mun gode. Assalamu alaikum.
Ina inda ba kwa? Daga alaikum salam kai dai. Ranka dai.
To ai a page ɗin malam.
Allah kiyaye hanya. Allah ya tsare. Allah ya tsare.
Ya mun na gaisa da minista ko?
Insha Allah.
Alaikum salam.
Manta ba wannan. Allah shiga mutu bala ya ayyuka. Man Salisu yana gari da ke mun yi exchange message jiya. Eh, na yi zaton haka don na ya mun message na yi reply haka. Da ya shigo lafiya a gaishe shi, ba zai yi mu samu addu'a. A ba shi haƙuri da Allah, a ba shi haƙuri. Assalamu alaikum.
Dakta.
Allah ya taimaka.